Allah, ma'ana suna zikirin nan saboda Allah ne, kasdan Allah suke nufi. Lan na muta wa lan na haya, ma'ana in muna yi sai ga kaman ba mutuwa ba rayuwa, ma'ana sun riga sun yi fana'i kenan cikin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna ta wannan zikirin. Tanaza ƙasar zikiri a samu shekina wa zikir rasulillahi fi arba'il mahaya. Yace to sahabban shehinmu sun yi jayayyan akwashin na zikiri, aka ce wai a lokacin ne ma'ana wannan ya ja zikiri, wannan ya ja zikiri. Wa zikirin rasulillahi, ambaton manzon Allah, fi arba'il mahaya, yana cikin maɗaukakan rayuwa
Yawwa. Kun gani? Yawwa, shi ke. Samu wancan ba wannan.
ko magana.
Za mu gama.
To aka ce wani ƙauli kuma yana nufin sahabban Shehu Tijjani wanda suka yi ta ƙoƙari wajen samun halifancin Shehu radiyallahu anhu, ko kuma yana nufin su wannan matasan ne da suke zikiri din, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa.
Yawwa. Duba mana gurin. Duba mana gurin yawa. Amma da ya hau.
Wa ɗauran liwuradin wa ɗauran lisadirin wa abidatan lil hayyi asin bihi sa'ad. Wa ɗauran wani lokaci liwuradin ga mai tizgewa, wa ɗauran wani lokaci kuma lisadirin, ma'ana wai masu wannan zikirin wani lokaci sai mutum ya taho har gabansa, wani lokaci kuma sai zama daga nan ɗin zai tafi gaba.
Inci ne. Wani cikin Qur'ani.
Ma'ana da lura kuma masu cizgewa masu zuwa, ko lisadirin kuma masu tashi daga nan su tafi gaba, duka dai suna kewayawa suna ta yin zikiri. Wa aminata lillahi, wani lokaci kuma dukan jama'a ɗin ne suke taruwa ake amsa zikirin tare. Asin bihi sa'a, ya ce kai ka kyautata da wannan aiki, ma'ana wannan zikirin da ake yi abu ne mai kyau. Nahimu bihi ɗauran wa ɗauran bi sirrihi wa sirru rasulillahi ɗayyan ala ɗayyan. Yace nahimu bihi, sai mu ringa ɗimauta bihi da shi ɗauran wani lokaci, wa ɗauran wani lokaci kuma bi sirrihi, da sirrinsa. Yace wa sirru rasulillahi, kaga sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗayyan naɗi ne ala ɗayyan akan naɗi, ma'ana a ɗaura wani ne a ɗaura wani, ma'ana asrar na manzon Allah suna nan da yawa, ɗayyan ala ɗayyan. Faɗa rasulullahi mursal zati nuridu fala su'uda narumu wala rayya. Yace faɗa rasulullahi, kaga ɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mursal zati, abun aikan zatinsa, ma'ana shine wanda zatin Ubangiji ya aiko shi zuwa ga halitta. Nuridu fala suda, ya ce to shi ba muke nufi, fala suda ba suda ba, na rumu wala rayya, ma'ana fala na rumu suda wala na rumu rayya, su Allah suke nufi tabaraka ta'ala, ba mata da kiranta suda ko mata da kiranta rayya. Walim la wa aini qad ra'atu bi yaqzatin bi ayyi allazi ahwa mada ad-dari wad dunya. Walim la, me zai hana kuwa, wa aini idona qad ra'atu ya gan shi bi yaqzatin a fadake, bi ayyi allazi ahwa, da dangin nan da nake so, mada dari matuƙar zamani wa duniya a duniya. Ma'ana me zai hana wannan irin shauƙi? Ya ce ai idona ya gan shi a faɗake, ma'ana ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda cikin shauƙi da yake yawanci ana ambaton Allah ɗin sai ga har yana ganin annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. Shi ganin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma hadisan manzo Allah sun iya mana lokacin da manzo Allah ya je Isra'i da Mi'raji, ya ba mu labari, ya ce lalle ya ga annabawa ko Baitul Muqaddas, har bayan ya je ya gana da Allah ma ya dawo wurin, tunda an ce mafi kaulin da ya fi ƙarfi lokacin da ya je fadan Allah da ya dawo ne aka yi sallah tare da wannan manzanni, mana sallah da ya karɓo sai aka zo aka yi sallah tare da su. A zuwa ya bi ta wajen, a dawowa ya sake dawowa ta wajen har yi sallah tare da annaba da manzanni. Shine kaulin da ya fi ƙarfi cewa bayan ya dawo. To kaga a nan ya gansu, ya gansu a nan, bayan nan ya gansu a sama. Su saboda haka idan dai har annabi sallallahu alaihi ya ga annabawan da suka rasu shekaru da yawa, to shi bayan su shi ma an gan shi ba mamaki. Dole ya karanta wannan hadisan ba zai karyata irin wannan ba. Yace wa aina nara ainihi tushbihu ainahu jamalan fa tulfi li Ahmad min suni. Wani lokaci sai in ga idanuwansa Tana kama da ainihinsa, ma'ana asalinsa, jamalan wajen kyau.
Mm.
Fa'al tufili Ahmad min suniya, yanzu ana iya samar da wani na biyu ga manzon Allah, ce ga wani na biyunsa, ko ce ga wani irinsa?
Mm.
Ai ba zai yiwu ba. Sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shine wanda ba shi da suniya, ba shi da takwara.
Na'am.
Wani malamin mu, malam Tukur mai sunan wani a Kano, haka yake cewa, sai ce takwara, ma'ana manzon Allah ba shi da takwara, ba za ka ce ga wani irinsa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu alhaqi ma qala mughramun tazakkartu wa zikra tukaddiru lil ma'aya.
Mm. Mm.
Yace salatu alhaqi, salatin Allah Tabaraka wa ta'ala, alaihi ya tabbata gare shi, ma qala mughramun, muddin dai mai bege ya ce tazakkartu wa zikra tukaddiru lil ma'aya, ya ce ina tina abubuwan da ya wuce, wanda wannan tintintinin yana jirkita min rayuwa, mana in ya tuna abubuwan da suka faru, kamar yadda ya faɗa a farko cewa tun suna matasa za a taru a yi ta zikiri ana ta ambaton Allah.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ya ce to salatin Allah ya tabbata, ma'ana koyaushe, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na harfusa harfusa'i saqiftu ijazal khalqi ma asha aishu bi zikri allazi minhu taqibul ma'aish.
Mm. Mm.
Shehu radiyallahu anhu ya ce saqiftu, na daidaita, ijazal khalqi, karkatar nan na halitta, ma'ana na zo na samu halitta a karkace, ba a damuwa da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a yawan ambatonsa, ba a yawan ambaton Allah, ba a yin abubuwa ne da na zo sai na daidaita su, kamar namu yadda yake cewa aujadani haqqan li jabril qasri bi annani wakilu sirri sirri, cewa shi an samar da shi ne fa da gaskiya saboda me?
Mm. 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 Mm.
Saboda ya tsara karaya, ma'ana karayan nan da take ta samu al'umma, to ya zo ya tsara ta.
Mm.
Shi ne da ya zo din sai zama abin da yake kenan, ɗora mutane akan hanya.
Mm.
Shi yasa ma ake cewa in an ce me ake nufi da faida ne, faidar sannan da ya zo yi aiki a kanta.
Mm.
A luga aka ce shi faida a luga shine imtila'ul bahri bil ma'i ila sahili.
Na'am.
Kogi ne kaman kaga ya cika da ruwa, ruwan yana ta malala yana kwaranya ko a luga kenan.
Mm.
To amma a istilahin shehunan ɗariƙa suka ce ziyadatu tawassu'i da'irati haqiqatul muhammadiyya allati tusayyiru al-kafira musliman wal muslima mu'minan wal mu'mina muhsinan wal muhsina arifan.
Mm. Mm. Mm.
Suka ce wannan shine faida, mana an samu wani ƙari ne a cikin da'irar nan ta haƙiƙa muhammadiyya.
Mm.
Akwai abin da arifai suke faɗa na cewa wata da'ira da ake kiranta da'ira ta haƙiƙa muhammadiyya. To wannan da'irar ne ta samu wani daɗi. To daɗin da ya zo sai ya zama na duk inda ya samu mutane ba musulmai ba sai ya ƙoƙarin mai da su musulmi. Shi ta ce wa dala duk inda ya ta yawo a duniya, kullum ƙoƙarinsa in ya ga mutane ba su cikin musulunci ya kira su su shiga musulunci.
Mm.
Alabtul bihar zafirat wa innani alabtul qura wal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil jadid misala. Yace duk wannan zirga-zirgar da ya yi, ya hau manya-manyan koguna, ya hau manya-manyan duwar watsi, ya wuce nan ya wuce nan a cikin jirgin sama, duk ya yi wannan ne. Ya ce manufarsa shine ya nemi yardan Allah, sannan kuma ya ɗaukaka wannan addini na Allah.
Mm. Mm.
Harumu ridal bari li nusrati dini, sannan wa ubrizu lil jili jadidi misala, sannan kuma in fitarwa wannan sabbin mutane da su zo, sabbin sanctuary da za su zo karni, mana in ɗora su akan hanyar Allah, hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da yake yi kenan, in ya samu mutane ba musulunci sai kira su shiga musulunci. Har ma wata rana ce mutane dubunnai ya lakanta musu kalmar la ilaha illallah.
Mm.
Lakantu alafan wa lam tu'adda kalimatat tauhidi fatul hadda. Yace mutane ne dubunnai sun wuce ka ce kaza, an ce sun kai ko 3,000 ko 6,000 ko da abu makamancin haka.
Mm. Mm.
Duka ya lakanta musu kalmar la ilaha illallah kuma suka karɓa. To haka duk inda ya je a duniya abin da yake, in kuma ya zo gari ya same ku dama kuna musulunci, to sai ya ce muku ku yi ƙoƙari ku zama mu'minai.
Mm.
Shi musulunci hawa hawa ne, ba so ka tsaya a baya, Ana so ka yi ƙoƙari ka yi gaba.
Mm.
In ya zai same ka dama kan ya zo ma kai mumini ne, sai ya ce to kai ƙoƙari ka zama musulmi.
Mm.
In ya zai same ka akan insani, sai ce to kai ƙoƙari ka samu ma'arifa, ma'ana ka zama arifi, ka dinga bauta Allah baka haɗa shi da komai akan mukamin na wa Abdullah wala tushriku bihi shay'an ɗin nan, ma'ana ka hau kan wannan mukami.
Mm.
To shine abin da yayi ta yi, shine faidar sa kenan. Kullum ja mutane su shigo addini, wanda suke ciki a tura su su yi gaba, a yi ta nuna mutane ne ga abin da ya kamata su. Sannan wanda za su zo daga ba su ma a nuna musu hanya, shine riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala da riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama shi, shine abin da ya koya wa duniya. To shi yasa a nan ya ce ya daidaita halitta, sa'iftu bi jadil khalqi, ma'ana na daidaita karkatan nan na halitta.
Mm.
Wasu karkata, wasu halitta a karkace suke ba su addinin ma kwata-kwata, sai dawo da suka shiga. Wasu kuma a cikin musulunci ma sun karkata, suna wasu abubuwa marasa kyau, zai daidaita su. Wasu kuma sun karkata ba su da imani, wasu kuma ba su da isani, wasu kuma ba su da ma'arifa. To duk dai kowa a iya matsayinsa, Shehu sai ya ɗora shi inda ya kamata a ɗora shi.
No. Mm.
Saboda shi kamar yadda ya faɗa, wakilu sirri sirri, shi wakilin asalin sirri Annabi sallallahu alaihi wasallam, sirrin manzala kuma Shehu Tijjani, to shi wakilin Shehu Tijjani, shi yasa sai ya rinka ɗora mutane a kan.
Mm. Mm. Mm.
Yace na yi wannan ma ashi aish, matuƙar mai rayuwa ya rayu, ma'ana sai zan ɗora shi a kan haka. Ko matuƙar mai rayuwa ya rayu, to zai ga wannan abun da na faɗa haka yake.
Mm.
Bi zikirin lazi minhu tadibul ma'aish, da ambaton wanda rayuwa tana daɗi ne da ambatonsa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana da wannan na samu ne wannan duka, saboda dama shi duk abin da ya samu sai ka ji ya ce wa za kullu min hubbi sayyidil mursalin alayhi salatu llahi wa tuli shaniya.
Mm.
Duk albarkan manzon Allah ne ya samu sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi
Yace to fa malakun wa sultanul muluki qadimu wa za sharafu lam yakmishan fihi kamish. Yace kaga sarakuna da malakun sarakuna wa sultanul muluk da manya-manyan sarakunan nan duka, kadimu sai ya zama suna masa hidima ne, sun zama hadimansa, saboda shi kuma fa ya zama hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa za sharafu, ya ce kai wannan sharafi ne, ɗaukaka ne wanda lam yakmishan fihi kamish, mai ainihin ya guni ba yadda za a yi ya fitar da wannan abu, ba zai hana ba. Duk maganar da za ka yi sai dai ka faɗa, amma fa ya samu ɗaukaka tun da gashi nan an gani duk inda ya je wajen manyan sarakuna ne ga su suke masa hidima.
Mm. Mm.
Radiyallahu anhu. An ce zuwansa Kano, sarkin Kano Abdullahi Bayero, wanda shine ya yi sanadin zuwansa a lokacin sai fara zuwa, da ya ji an ce shine ya zo, shi da kansa ya fito ya dinga taransa, kuma ya dinga masa hidima yana girmama shi. Haka kuma duk inda ya je ƙasashen duniya za ka ga manyan manyan sarakuna su suke masa hidima. To ya samu wannan ne saboda hidima da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karjna min al-aghyari bi zikri da'iman bi hubbi rasulillahi tunfal fawahish.
Mm.
Yace to albarkacin manzon Allah nan sai muka fita daga dukkan aghyar, ma'ana gairu da gairiya, duk sai muka fita daga wannan. Bi zikri, da zikiri da'iman koyaushe, muka zama kawai zikiri kawai muke, kuma muna zikirin ne akan hakikanin yadda zikirin yake,
Mm.
ma'ana babu haɗa Allah da gairu akan maqamul ihsan ko akan ma'arifa.
Mm.
Bi hubbi rasulillahi tun alfawahish. Yace to alfawahish, dukan alfasha, tun fa ana kore ta bi hubbi rasulillahi, da san manzon Allah sallallahu alaihi. Idan kana so a kore maka alfasha, to ka riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala bajalil muktar duna sawa'i, ala bajalil ma'mulu ma ashi aish. Yace ala, faɗaka kuji, lalle al-muktar, wannan zababben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bajali ya ishe ni, ai hasbi duna sawa'i, kuma bayan waninsa, mana shi ya ishe ni, baya neman waninsa. Ala, ku faɗaka kuji, al-mahmudu, wannan wanda ake ce masa mahmudu, shine abun yabo, Annabi sallallahu alaihi wasallama, bajali ya ishe ni, ma asha aish, muddin da aishi mai rayuwa, asha ya rayu, mana shi matuƙar rayuwarsa, to shi manzo Allah ya ishe shi. Duk abin da yake nema a ƙofar manzon Allah yake nema, baya nema a ko'ina. Radiyallahu anhu.
Mm.
Shi yasa arife suke cewa ai misalin shi Shehu da sauran wasu daga cikin waliyai, wai misali su waliyai da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce musu to bismillah su shiga fadan Allah. Da yawa suka riga zuwa shikenan za su shiga suka wuce. Shi ko Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya zo wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce masa to bismillah ka shiga. Ya ce a ina zan shiga, ai na ma kai nake nema, ai na iso ke, ai na iso. To sai ya tsaya a wajensa. To shi yasa sai ya samu komai, saboda ai shi Allah ya riga ya ba shi komai.
Na'am.
Allah ya riga ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka sani na Allah ya riga ya danka wa manzon Allah. Da ka zo wajen manzon Allah za ka samu. Shi yasa zaka ji yana cewa walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajadu llaha tawwabar rahim. Allah ya ce ai da mutane sun san kai waye ne ya Rasulullah, idan suka zalunci kansu suka yi abubuwa na laifi, abin da ya kamata su yi su zo wajenka. In suka zo wajenka to su nemi gafaran Ubangiji. In suka nemi gafara sannan ka nema musu.
Mm.
Kaga fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, sannan wastaghfara lahumur rasul, shi wannan manzo ya nema musu gafara, ya sa baki kenan.
Mm.
In ya sa baki, Allah ya ce lawajadullah tawwabar rahim, wallahi za su samu Allah mai karɓar tuba ne mai jin kai ne. To kaga a nan wannan irin sa ne abin da shi yake amfani da shi. Tunda Allah riga ya ce laifi ma in kai kana neman tuba ba wanda ke gama da zunubai sai Allah. To amma wannan ma din ya ce a kama hanya ta wajen manzon Allah.
Mm.
Wannan din ma in ka je wajen manzon Allah in ya sa baki to nan ne Allah zai gaba. To haka duk sauran abubuwan ma da ka sani, duk abin an ce na Allah ne, to ka je wajen manzon Allah in kana neman sa.
Mm.
Shi yasa shi radiyallahu anhu kaga ya samu komai din.
Mm.
Saboda tsayawa sa ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a nan yake faɗa cewa shi fa manzon Allah ya ishe shi, baya neman wani abu, duk abin da ake nema ya samu. Ala fazilil muhtar dole sabai ala fazilil mahmud ma ashari la in gaba an kum zal habib fa innahu bi qalbi fala yaqdi fuadi khaish.
Mm.
Yace to ka san wasu watakila abin da yasa ba sa haka, suna kamar ko ba sa ganin habib din ne, suna ganin su a wajen su maza Allah baya nan ya faku. Yace to ai la in gaba an kum zal habib, in wannan masoyin ya faku ga barin ku, kuna ga ba ku ganin sa, ku ba ku ko baya nan. Yace to fa innahu bi qalbi, ni fa yana nan a zuciyata.
Mm.
Ma'ana shi baya ganin manzo Allah ba ne, yana nan, saboda yana nan a cikin zuciyarsa. Yace kuma kadishu fala yadda fu'adiya, duk wani mai aibatawa ba zai ainihin aibata zuciyata ba. Fiye da mutum zai ba zai raba ni da shi yake. Ma'ana manzo Allah ya tabbata a cikin zuciyarsa radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Zamani rasulullahi wa makanu wa zalika hisnul abdi in rashi rashi.
Mm.
Yace zamani rasulullah, ya ce zamani na fa manzon Allah ne, ni duk shi na ba wa makanu kuma shine gurin ma.
Mm.
Dama ai zarafai guda biyu ne, zarfin zaman da zarfin makan. To shi duka zarfin zaman ɗinsa da makan ɗinsa duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wa zalika ismul abd, ya ce kaga wannan shine fa katangan nan na bawa in Rasha ra'ishi, lokacin da mai zare takobi ya zare takobi, to manzon Allah shine katangarsa radiyallahu anhu. Khalifatu rabbil arsh wa huwa aminuhu wa qad qada li aqmasayhi al-faraish. Yace shi wanda nake faɗa ɗin nan fa shine halifan ubangijin al'arshi.
Mm.
Dama ba Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa ba ko zai kawo halifansa a bayan ƙasa. To wanda ya zama halifan na sosai ya cika duk khilafa din babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake ce masa al-insanul kamil, ma'ana shi ya cika duk abin da ake nema na wannan halifanci. Kuma kullum a rayuwar nan sai an samu wanda zai zama halifa ne. Kullum sai an samu halifa wanda zai zama in ba wannan ga wani, in wani ya tafi za a kawo wani, in wani ya tafi za a kawo, kullum sai an samu wani. To shi manzo Allah shine tabbataccen halifa ne. Duk wani halifan da zai samu wani abu sai ta wajen manzon Allah zai samu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa aminu, kuma shi amintaccen sa ne. Wa qad kada ali aqmasai farash, ya ce kaga shimfiɗan nan ma fa, shimfiɗan nan na al'arshi ta kankantar da kai daga takalminsa da ya zo fadan Allah zai cire takalmi, sai Allah ya ce a ya taka da takalminsa.
Ya tuna an cewa Annabi Musa ya cire takalma, sai ce ai na ga an ce Annabi Musa ya ce a ai kai ba Annabi Musa ba, kowa da irin matsayinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tare da Annabi Musa ma babba ne a wajen Allah, to amma kowa da irin matsayinsa. Sai aka ce shi ya taka da takalminsa, tare da cewa Annabi Musa shi ya gana da shi ne fa a Ɗuri Sina ko a nan Misira, amma shi manzo Allah ya gana da shi a fadarsa ne, amma aka ce ya taka.
Mm. Mm. Mm.
Wai wannan duka shi yana gaya mana musan fa irin matsayinsa sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wa shamsul huda laysul ida haikalun nada wa huwa shafi'un yawmal qiyamati na'ish. Kuma shi ranan nan ne ta shirya, kamar sauran annabawa taurari ne, shi kuma ranan laysul ida, kuma shi zaki ne na makiya in an shiga yaki.
Mm. Na'am.
Sai jina Ali ya ce idan muka shiga ana yaki in tsanani yayi yawa sai mu riƙa zuwa muna buya a bayansa, saboda shi duk tsanani yana nan a inda yake sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Haikalun nada kuma jagora ne ko zaki ne mai na kyauta, mai ba da kyauta. Wa hu shafi'un kuma mai ceto ne yawmal qiyamati, ranar kiyama, na ishu wanda yake maɗaukaki ko mai ɗaukaka.
Mm.
Ma'ana a ranar ba wanda yake da wannan mukamin sai shi, sai bayan in yayi ceto sannan sauran wanda za su yi albarkacinsa sai su.
Na'am. Mm.
Sana'i alaihi karkafani fasalliyan alaihi ila al-abadi fa'ayal ma'aish. Yace to sana'i alaihi, shi ya ce ni dai yabona ya tabbata ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karkafani kuma ya ishe ni.
Mm.
Fasalliyan alaihi ma'ana ya rabbi ya Ubangiji kai salati gare shi. A nan sai ka ce fasalliyan ya rabbi alaihi, ya Ubangiji kai salati gare shi ilal abadi har zuwa Abdul abad, lokacin da bai da ƙarshe.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Fayil ma'aish ya ce wannan shine rayuwar, mana shi rayuwarsa gaba da ta kare cikin wannan, kullum ya ta salati da yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Harful kha'i.
Mm.
Kadamtu rasulullahi shauqan muhaditha bihi samiran fi zikrihi wa munafisa. Yace to na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama hidima, na masa hidima, ina masa hidima kullum shauƙan saboda bege da shirki, muhadisan bihi kuma ina zance da shi, samiran ina ma hira da shi. An ce samiran mana da dare, Samiri rasulullahi ko fil laili taliya, wani lokaci kitabullah sai littafin Allah ne da shi yake, wani lokaci ya ce wajen manzon Allah.
Na'am. Sallallahu.
Ya ce alam tadri annal hashimiyya musamir ko wa muktabasi ma mata hayyara jibi.
Mm.
Kai baka san da manzon Allah nake hira ba lokacin da Jibis wani babban malami fatawa ta ɓace masa bai san inda zai samu ya ta bincike, ni kuma kawai sai in tambayi manzo Allah sai ya gaya.
Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce masa ai kaza ne, ai kaza. Fi zikri cikin yaban sa munafisa ina magana da shi. Haka abun yake.
Mm.
Su bayan Allah suna samun irin wannan dama saboda yawan ambaton manzo Allah da suke, sun samu wannan har suna magana da shi ga su gashi kamar da muka faɗa ɗaya ɗazu. Shi dai musulmi bai kamata ya yi mamakin wannan, tunda manzo Allah ya ba mu labari yadda aka ga annabawan da suka zo kafin shi, shi ma an gan shi ba mamaki.
Mm. Mm.
Kuma dama an sani tunda wancan annabawan su ma sun rasu ko irin dai rasuwa irin nasu, ba irin na sauran al'umma ba, irin nasu.
Mm. Mm. Mm.
To shi ma irin nasu ne yayi, balle ma shi nasu ya fi nasu saboda shi shugaban su ne, shi shugaban kowa ne sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu.
To amma sai ga mutum ya tsaya ya ce a ya za a yi a faɗi haka, ai annabi ya rasu, wai magana yanzu shi ba za a sake ganin sa wai sai ranar kiyama. Haka na ce taron wani ya faɗa. Subhanallah, shi ya ɗauka irin mutuwan sauran jama'a. Ai ba ma manzon Allah ba, ai shahidai ma an ce ana ganin su ko.
Mm.
Manzon Allah shi ya fara ba mu labari a hadisi.
Mm.
Wata ran suna zaune da sahabbai sai ya ce musu ɗazun nan ya ga Ja'far Tayyar yana tafiya cikin mala'iku har an sa masa fuka-fuki yana iya tashi sama.
Mm.
Bayan an kashe shi ba a yaƙin Muta, manzon Allah ya ce ya gaishe.
Na'am. Mm.
Saboda haka ashe ba mamaki. Na hamaltu wa rabbi bil widadi amanatan wa ahadan ura'iha wa lam ulfa nakisa.
Mm. Mm.
Yace ni kuma gashi na riga na ɗau alƙawari, na rantse da Ubangiji na cewa zan yi soyayya, mana zan so annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗau wannan a matsayin amana ne, mana ya halaftu lahu bizati inni uhibbuhu wiladan safiyan fa wa na ji wa mudi.
Na'am.
Ya riga ya yi rantsuwa da ƙarfi cewa lallai soyayyar manzon Allah na ita zai. Yace kuma wa ahadan Alƙawari ne ƙura'iha da nake kiyaye shi. Kuma wani kulfa na kisa ba za a same ni na warwarewa. Na riga na wani alƙawari kuma a kansa nake.
Mm. Mm.
Kuma duk wanda ya san rayuwarsa ya san haka yake.
Mm.
Akan rayuwar son manzon Allah su girmama shi haka ya rayu. In an ce manzon Allah to shi magana ta kare ke. Akan manzon Allah zai ba da komai.
Mm.
Komai ba komai ba ne akan manzon.
Mm.
Ko wata rana an ce ya ba da abin da ake kawo ba za a iya bayarwa.
Radiyallahu anhu. Mm.
Ya je shugaban ƙasar Iraki ya ba shi wani kyauta a cikin akwati. Abin da aka sa a ciki zinari, irin ruwan zinari kuwa wanda in an zo za a rinka ɗan bantara ne kaɗan kaɗan ana sayarwa har samu duk abin da ake so.
Mm.
Haka ba shi a cikin akwati, amma ya zo ya ba da shi. An zo har an zo da ka saura kaɗan a shiga a koma gida. Ya zo ya ba wata sharifiya jikar Shehu Tijjani.
Radiyallahu anhu.
Kaga ya bayar saboda me? Saboda manzo Allah, saboda Shehu Tijjani.
Mm.
Har ma lokacin da ya ce a ɗauko akwatin a bata, har sakataren su shi Barhamatu yana tambayar sa wani akwati ne aka rubuta na kaya ne ko ya ce a wannan wanda sarki ya ba mu, saboda ka san ba tunanin za a ba da wannan.
Mm. Mm.
Sai masa aka makalla akwai sauran aikin ginin masallaci ne, an zo an sai za a yi abu da yawa, ce a karkada ba kuma aka ɗauko aka ba wannan mata.
Mm.
To shi akan manzon Allah ba abin da zai ba zai ba da komai,
Sallallahu alaihi wasallam.
radiyallahu anhu. Shi yasa su wanda suke maganganun nan suna maganganu akan irin wannan ba san su ba ne, wala ba san su, su suna inda suke, waɗannan suna inda suke.
Mm. Mm.
Wa hum fi wadi wa haula fi wadi, ba san inda suke ba. Shi yasa amma duk wanda ya san tarihin rayuwarsu to ya san fa abin da suke faɗan nan haka ne.
Mm.
Wa adal quraiha wa lam fanakis رفعت لواء الحب والذكر ساميا وقررت هماما ومن كان هارسا.
Mm.
Ya ce rafa'atu kenan ko?
Mm.
Yace na ɗaukaka wannan tuta ta soyayya, ma'ana tutar son annabi ma ai zuwan shi Ibrahim ne ya zama ya wuce kowa saboda irin soyayya na abin da muka faɗa ɗin nan yanzu kaga akan manzo Allah komai zai iya bayarwa.
Mm.
Wa zikiri da zikiri ma samiyan kuma na ɗaukaka shi. Ai da zikiri ma kaga an tara zikiri, ai kafin bayanan faila ba a yi.
Mm.
Babu bayanan shi Ibrahim ne radiyallahu. Wasu kuma in suka ce za su yi wani wuri sai ga ana musu wani irin maganganu, amma bayyana shi radiyallahu nan ne aka ringa yin irin kaga an taro ana zikiri ana ambaton. Ya ce to shi ya ɗaukaka wannan, ya nuna mutane san manzon Allah da girmama shi da kuma ambaton manzon Allah da kuma ambaton Allah.
Mm.
Ya ce wa garutu amma ma kana akan wannan na horar da Hammam da Haris. Kamar ne kace duk mutane masu ƙoƙari.
Mm.
Hammam shine suna na mutum wanda yake kamar mai tsururi mai kasabi, Haris kuma kamar mai noma, masu ƙoƙari.
Na'am.
To duk masu wannan irin ƙoƙari ma'ana yayi abin da ya wuce nasu a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi. Kamar yadda hadisi yana cewa manzon Allah cewa khairal asma'i al-Haris wa Hammam, ko ya sunaye Haris da Hammam.
Na'am.
Yace ni mal ismu kuma Abdullah wa Abdurrahman. Yace ma da sunaye kuma Abdullah da Abdurrahman.
Na'am.
To aya zo a hadisi sai da yana nufin masu ƙoƙari duka ya wuce su a cikin wannan.
Mm. Mm.
Ariktu li zikril Mustafa shagafan bi wa nama ukayyun kana indi muhadis.
Mm.
Yace ariktu ina rasa bacci li zikril Mustafa saboda ambaton zaɓaɓɓe, shagafan bihi ina mai shauƙi gare shi da soyayyarsa. Ma'ana na mai da komai cikin lamarinsa shine shagaf ɗin.
Na'am.
Yace wala ma ukayyun kana indi muhadisa, da akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi muna hira da shi har ya zama yayi bacci.
Mm.
Wani ma kana indi da yana waje na muna yi sai ya zama yayi bacci. Shikenan ma'ana shi wace sai na samu dama na ci gaba kawai da abu.
Mm.
Fa artatu najbal fikri fi rawdi wasfihi bimartayi unsi lam ajid fihi aris. Sai na zama ina kiwo, ba kowane abu nake kawowa ba, nujbal fikri sai zaɓaɓɓun tunani. Ba wai kawai duk tunanin da ya zo masa yake faɗa a cikin lamarin annabi ba, sai ya zaɓi abin da zai fi raudi wasu a cikin dausayin sifanta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da kaji ya faɗa a cikin sifan manzon Allah to zaɓaɓɓen abu ne.
Mm.
Kuma dama ba wanda zai yi magana akan mutum sai wanda ya san shi. To ya san annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa in ya faɗi abu akan manzon Allah sai ga abu ana ta mamaki saboda ya san shi.
Mm.
Yana zaɓen abin da zai faɗa.
Mm.
Bimar ta yi kunsi a wajen kiwo na ɗebe kewa lam ajid fihi a'is, wanda ban samu wani mai barna ba wanda zai bata. Mana in ba wani, tunda wannan ma da yake waje na yayi bacci, kaga ba wani hayaniya ke. Mana sai in yi ta yi ba wanda zai kawo min wani tashwishi.
Mm. Mm.
Na fa ya laka min mar'a hunaka wa marta'i bahijina maina qadim. Yace kai fa ya laka, ya mamaki, min mar'a hunaka, abin da ake kiwata a wannan gurin, wa marta'in da abun kiwo in an shiga cikin magana cikin lamarin manzo.
Mm.
Bahiji abu ne wanda yake mai amaina da muka kiyaye shi kadiman tuntuni wa hadisan da yanzu.
Mm.
Waya fanu tular dari shan mariji lisanin wa summa man kana yabis. Yace kaga lamarin manzon Allah nan ba fa yanzu ne aka fara ba, a'a, abubuwa ne ko wanda tsawon zamani an yi ta ɗaukan nauyi, an yi ta ɗawainiya akan abu wajen shaƙan ƙamshin manzon Allah.
Mm. Mm.
Ma'ana ba yanzu ba ne ba, tun lokacin su samu da hamu da yafi su tun lokacin ma, saboda ai hasken manzon Allah ya jima, kuma duk wanda ya kaga ya samu wani abu ta hanyar manzon Allah.
Mm. Mm.
To duk abubuwan da aka yi ta yi din cikin hidimar manzon Allah ne suka yi ta yi.
Mm.
Wannan ƴaƴan annabi Nuhu, samu shine baban Larabawa, hamu kuma baban baƙaƙe, shi kuma ya fi su baban mutanen Turki da sauransu.
Na'am.
To waɗannan sun ji masu yi hidima akan wannan lamari.
Na'am.
Muhammadu Abdullahi Ahmadu Hamidun alaihi salatu lahi masna usasa. Shi ne annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah, Ahmadu Ahmadu kuma Hamidu da Hamidu mai godiya.
Mm.
Kuma shi ne abun godiya, shi ne Muhammadu wanda ake gode masa.
Na'am.
Alaihi salatu lahi, salatin Allah ya tabbata gare shi masna wa salisa, biyu biyu da uku uku, har da ma zuwa ba adadi.
Na'am.
Alaihi salatu zati bi zati wa da wa yalu garami bil madahi nafisa.
Mm.
Salatu zati, salatin zati bi zati da zati wa da ita kadai alaihi ta tabbata gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waya alu garami, begena yana mai ɗaukaka bil madahi a cikin yabo nafisan yana mai zartarwa.
Mm.
Bi aqabi ma tadri min al'ani da'iman wa ma tubtu lil mahbubi fihi muhadisa. Bi aqabi da ninki akan ninki ma tadri da abin da yake gudana min al'ani da'im. Akwai ani da'im ko?
Na'am.
Ko a suna cewa akwai ani da'im.
Na'am.
Wai shi lokaci ne wanda baya canzawa. Tun asali haka yake, yanzu ma haka yake, har gaba haka yake, har tashin kiyama shi haka yake.
Mm.
Shine ani da'im.
Mm. Mm.
Ma'ana shi ba ruwansa da jiya da yanzu da gobe. Kawai ani da'im yana nan yadda yake. To wasu arifai suna amfani da shi.
Mm.
Suna amfani da shi. Shi yasa abin da ina ga kwanan bayan mun faɗi wannan labarin ana wani mutum a nan wajen Kano ne aka ce yana tsaye a kan titi yana ta jiran mota, yana ta jira, aka ce sai ya ta tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ya ce ya Allah, albarkan annabin ka ya sama min yadda zan yi.
Na'am.
Aka ce yayi minti kaɗan kawai sai ya ga wata mota, sai ya shiga, aka ɗauke shi, aka kai shi.
Mm. Mm.
Bayan kai shi Kano, ya ce har ya shiga cikin gida, da ya duba agogo sai ga ai wannan lokacin da yake tsaye a can ne. Kaga ainihin da ne.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, ma'ana an ɗauke shi ne cikin wani abu a irin lokacin da ya sani.
Na'am.
To shi ne shi yake cewa Allah ya ci gaba da yi a ainihin da'im. Wa ma tuftu lil mahbubi, matuƙar na yi shauƙi zuwa ga masoyi fi a cikin sa muhadisan ina magana na yawansa. Na harfin dali.
Mm.
Zakartu rasulullahi man zaza al-harja wa wasalani dari fasirtu kaman hajja.
Mm.
Yace na ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama man zaza al-harja, wanda shine ya nesantar da yaƙi yaƙi da fitintunu, shi ya nesantar da su.
Na'am.
Wa wasalani dari, sai ya sadar da ni matuƙar zamani na, ma'ana sai na yi usuli kullum kawai gani na fasirtu kamar hajja, sai na zama kamar wanda ya je haji.
Mm.
Kasa wanda ya je haji ne yana ce gashi yana so ya je Madina ko zai ga kabarin manzon Allah.
Mm. Na'am. Sallallahu
To shi ya zama shi kullum haka yake, gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Manzon Allah ya riga ya nisantar masa da komai.
Mm. Mm.
Yu'arriquni zikral amini falailati ka amin wa khairul khalqi kafar fulja. Yace zikrul amini, ambaton amintacce shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'arriquni yana sa ni rashin bacci.
Sai zama ba na yin bacci. Falailati, sai dare na ya zama ka amin kamar shekara. In yi ta yi in ga abu kamar ma shekara. Mana ana ja masa sai ga lokacin ya yi tsayi, ya yi abu da yawa. Wa khairul khalqi, kaga fiye halitta, qad adhafa al-furja, hakika ya bayar da rabo fa shi manzon Allah.
Mm.
Ma'ana al-hazzu shine furji.
Na'am.
Manzala ya bayar da abubuwa hissan wa ma'ana.
Mm.
Shi ne ba ya ba wa Malikun Aufin ko ya ba shi kyautar da sai da ya manta ma hanyar garin su ba.
Na'am.
Da ya tashi sai da aka gaya masa ya kama wani hanya, aka ce a ga ta inda ka fito, ce ai shi ya rufe. Haka manzo Allah yake yana ba da furja sallallahu alaihi wasallam. Wa aqrabat tazkari qalbi wa innahu madaddari la yulfa yufariqu al-furja.
Mm.
Yace lokacin da na tintintini
Mm.
ya tattaru ga zuciyana, mana an ce akrab in ana nufin lokaci, kamar a ce kunama a luga, amma ana nufin lokaci.
Mm. Na'am.
Ya tattaru a lokaci a zuciyata. Wa inna kuma daddari, shi matuƙar zamani, la yulfa yufariqu zulbar, ba za ka same shi yana rabuwa da wannan hanya din ba. Na shautu bi zikril Mustafa qabla nash'ati aya azili dani fa qalbi bi hilati. Yace ni da ka gani nan na shautu ba, dama can ina cikin bege da shauƙi da ambaton manzon Allah tun kafin samuwata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ma'arifa ke.
Na'am.
Aya azili dani, ka san wasu manyan arifai su sun san duk abin da ya faru tun a farko har zuwa yanzu.
Na'am.
Akwai alamun alam da yawa ko da aka ko akwai su alamun arwa, alamun zari, alamun rayu ko.
Na'am.
Ba sai dina Ali ya ce tsaya wannan da aka yi a alamun zari, Allah ke tambayar mutane cewa alastu bi rabbikum? Allah ya tara mutum alamun zari, ya ce ba shine ubangijin mu ba, muka amsa muka ce shine ko.
Mm. Na'am. Na'am.
Wanda ba su amsa ba su ne an zo nan ma ba za su amsa ba.
Na'am.
Sai dina Ali ya ce ai shi wanda suke kusa da shi ma ya san su lokacin ba halittar jiki haka nan.
Mm.
To haka su bayan Allah, haka Allah ya ba su irin wannan. Wani in bai da wannan sai ya ce zai karyata su, ya shiga matsala.
Mm. Mm.
Aya azili da ni ce ya mai zargi na ka bani fa kalbi bi hilata, ni fa zuciyata ta riga da ta rataye da shi.
Mm.
Halabtu yaminan innani dara nasijan ya amda ya kai da kalli ya nima hunnan ya ce ni fa na rantse rantsuwa, halabtu na rantse yaminan rantsuwa, innani dara matuƙar zamani nasijin, ni zan yi riƙa saba waƙa ne ya amda ya kai kalli ga yaban fiyayen halitta.
Na'am.
Ya ce ya nima hunnan zakai madalla da wannan saƙa da nake ko wannan saba waƙa da nake.
Na'am.
Nasju ma'ana saƙa na yabo.
Na'am.
Tawattu bi ila al-ulumi wa innani maratu bil baraini ya hafaza majan. Yace na nade dukkan ilman nan da ka sani da shi.
Mm.
Mutane ko suna neman ilimi ko su san luga, su san irabi, su san balaga, su san waye ko.
Na'am.
Shi ya ce shi kuma duk ya nade ilmin da shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa yanzu yana ta maganan ilimi sai ga manyan malami ma suna mamaki. Me yasa da ya je Misira wata ran aka bashi aka ce ya zo yi sallar Juma'a?
Mm.
Ai ba haka aka bashi ba, an ji ilimi ne.
Na'am.
Kuma da aka bashi ma hutuban da yayi sai aka je hutuban da ba taɓa jin irin ta.
Mm.
Kuma har yau ba a samu wani wanda ya bugi ƙirji ya je shi ma aka bashi. Ba za su baka ba.
Mm.
Amma har yau sai kaga ana kushe waɗannan shugabanni. Su wanda suka gani su wasu ne kuma to su tafi man su ma can. Ai a nan ake nuna ilimi.
Mm.
Ka je inda duniya ta tabbatar lalle akwai ilimi.
Mm.
Ka nuna.
Mm.
Shi yasa ya ce ya samu wannan ne ya naɗe dukkan ilmai ulum ma ya ce
Mm.
da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hal afsal aina kamithlihi sa'iran ko suluki wa jazbi wal ulum har ma yana cewa ka taɓa ganin irinsa, ga suluki ga jazba, yana tafiya kan shari'a kuma zuciyarsa tana kaɗai ta Allah.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Tare suke tafiya. Ya ce ulum kuma fuyudu, ilmai kuma kwaranye ne kawai. To haka ɗin maratabi albarai shi yasa su suna da ilman ne da yawa. Kaga a nan ma sai ce na cuɗanya koguna guda biyu da shi. Ya habbaza marja ya madallan wannan cuɗanya, mana ilmi na ma'arifa da ilmi na shari'a.
Mm. Na'am.
Akwai wani abu da ake cewa wasu ilmai irin nasu sai ka ji an ce akwai harafi guda ɗaya wanda in mutum ya san shi to ya tara abubuwa da yawa.
Na'am. Na'am.
Sai Aka ce wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya haɗu da Shehu Gibrima, sai ya tambaye shi ya ce masa, kam a harufin darasta?
Na'am.
Ya ce harufa nawa ka karanta?
Na'am.
Sai ce darastu harfan wa nisf ko wa nisfan. Ya ce ya karanta harafi ɗaya da nisf.
Na'am. Na'am.
Sai ce to kullu waliyin tasma ma jawaza rub'an harfi,
Na'am.
wa amma ana alhamdulillah darastu sab'ata ahrufi. Irin karatu ne mai irin nasu na wali.
Na'am.
Ya tambayi Shehu Girema, Shehu ya ce harafi nawa ya karanta? Ya ce alhamdulillah na karanta harafi ɗaya da rabi. Sai to ai alhamdulillah.
Mm.
Ya ce kaga duk waliyan da kake ji ba wani wanda ya wuce rubu'in harafi.
Mm. Subhanallah.
Rubu'i ba in an kasa harafin huɗu ɗaya ya ɗauka, bai kai ma nusufin ba.
Mm.
Kaga Shehu Girema ya yi har harafin ma da nisfi.
Mm.
Shehu kuma ya ce shi kuma ya karanta harufa bakwai.
Mm. Radiyallahu ta'ala.
To irin wannan na marifa. To irin su ne sai su yi magana, wani ce zai magana, wani magana za ka yi, ina ka san abubuwan addinin nan, kai abin da suka tara yana da yawa, yana da yawa. Ya mutu jami'a kawai shi sai duhu sai shafi.
Mm.
To a nan sai aka kawo aini aka kawo kaza fi Hunaini, amma bi Badrin ake fara karanta.
Na'am.
Za ka kaza fi Hunaini shine a farko, amma an dan sa alama an nuna maka bi Badrin, tunda sai da aka yi Badar sannan aka yi Hunaini.
Na'am.
Bi Badrin wa Uhudin qad taballada wal ma'a bihi kullu firin kana min qabli. Yace kaga a Badr, kaga a Uhud, ai abun ya bayyana kuma ya shafe dukkan barna na firu. Ma'ana ya ce firu kamar dutse, amma na nufin kafiri wanda da ya kasance yana yin abubuwa na zalunci kafin Hunain.
Mm.
Yace haka nan kaza fi Hunain, haka nan a Hunain qablahu, kafin Hunain kuma an yi fatu Makkati. Wa qad dawwaka azaba, hakika ya kwankwada runduna faujan yali fauja, jama'a bayan jama'a, mana ya kwankwada su. Wa sallallahu alaihi wa bi kulli darfati, ya Allah kai salati gare shi a cikin dukkan kiftawa ido, adidal hasa wa ramli, adadin ainihin tsakonkwani su ne hasa, wa ramli da kuma yashi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ma za la matuƙar da ya nisantar da ya kowa. Musalla alaihi Allah, ya Allah kai salati gare shi fi kulli zarratin, a cikin dukkan zarra, salatan salati tufidul bahra, wanda za ta kewaye kogi, wal fulka, da ainihin jiragen ruwan, wal mauja, da kuma kumfa, ma'ana duk abin da ya tattaru a wajen, ruwan da jiragen da kumfan duka.
Na'am.
Wani yi baidan ma ya ruwan mafakahu, ya ba wa bawan nan ma ya ruwan abin da yake nufi, wa fawqahu, na sama da shi.
Mm. Mm.
Bijahi Rasulillah, alfarman manzon Allah, man allama alhajja, wanda ya sanar da aikin haji. Alayhi salatu llahi fi kulli halati, salatin Allah ya tabbata gare shi a cikin kowane hali, wa alin da ala wa sabi da sahabbai, summa man hazahu zawja, da abun da ya taro na daga mata, mana da matansa da ƴaƴansa da sahabbansa duka an shigar da su cikin wannan.
Mm.
To alhamdulillah, lokaci ya yi ko alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na
Alhamdulillah.
Fatiha da salatin Fatiha. Ijlis. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Masha